Wato kaga sanin kansa da darajar da yake da ita da halittarsa, shi zai ba shi daman godiya ga mahaliccinsa. Shi zai ƙara sanar da shi daraja da girma na mahaliccinsa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya salam.
Ya gane karrama shi da aka yi da irin kyakkyawar halitta da aka yi masa, wanda ya ƙunshi gangan jiki da zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa. Don haka lallai ne wannan nau'i na farko, iyaye da dukkan masu tarbiyya su gane kima da daraja na ainihin mutunta, wato shi wannan yaro ya san shi waye, daga ina yake, kuma meye manufar halittarsa a nan duniya.
Ya salam.
Wannan wajibi ne mu koya wa 'ya'yanmu, kar mu ce sai a islamiyya, sai a'a, kai a gida, ke mahaifiya uwa a gida ki zauna da ɗanki da 'yarki su gane ƙimar halittarsu. Wannan gangan jikin yana da daraja. Kar mu ce a'a ba shi da daraja, ai tsutsa ne, ai a'a, eh haka ne bayan mutuwa da sauransu, amma kana nan raye a duniya, to lallai ne ka kula da wannan kima da daraja na halittarka.
Ya salam.
Wajibi ne ka kiyaye lafiyarka. Wajibi ne mu koya wa 'ya'yanmu cewa lafiyarmu addininmu ne. Kamar yadda zuciyarmu tana da wata buƙata, to gangan jikinmu ma yana da wani buƙata. Lafiyarmu ta hanyar abin da za mu ci, lafiyarmu ta motsa jiki, lafiyarmu ta yanayin bacci. Yaro ya gane lafiyar jikinsa ta irin da gangan jikinsa da kimar da yake. Me yasa Allah ya sa mu yi bacci? Me yasa ya kawo mana bacci mu kwanta mu huta da daddare? Da safe me yasa Allah ya ba mu dama mu tashi mu nema? Mu ilmantar da su me Allah ya ce akan dare, me Allah ya ce akan wuni, saboda yaro ya gane darajarsa da ƙimarsa. Kuma ya yi wannan ne Allah ya halicci duniyan nan da canzawar yanayinta da jujjuyawar lokaci, duka saboda amfanin ɗan adam, domin ya bauta wa Allah akan abin da ya sa aka halicce shi.
Ya salam.
Don haka sanin ƙimar kai.
Mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.